أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a, yau 14 ga watan Rajab, mila a hijiriya, hijira annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1442, wanda ya daidai da 26 ga watan biyu, miladiya shekara ta 2021. Kamar da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafi mai albarka na Al-Ahkamu Sultaniya wal Wilayat Diniya, littafin nan mai magana akan tsare-tsaren mulki a musulunci, wanda Abul Hassan Ali ibn Muhammad Habib Al-Mawardi ya wallafa domin sanin tsare-tsare da musulunci ya tanada game da tafiyar da mulki, tun kama da shugaba har zuwa ga gwamnoni da ministoci da kuma waɗanda aka ba wasu special assignment. A satin da ya gabata mun yi karatu a babi na 11 wanda yake magana game da zakka. Kafin mu shiga bayani na shugabancin zakka, mun ji a muhimmancin ita zakkar kanta da kuma a hikimomi, wasu daga cikin hikimomi waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya saka domin waton na hikima na wajabta zakka ta zama wajibi. Mun ji wasu daga ciki. Har wa yau mun ji a wannan ɓangaren zakka ta kasu kashi biyu. Akwai zakka ta dukiya wadda ana gani fili da fili, da kuma zakka ta dukiya wadda ba a ganinta a fili da fili. Zakka ta dukiya da ake gani da fili da fili ita ce dabbobi da abubuwa na kasuwanci da abin nan, zakka ta kayan abin nan gona. Wadda ba a gani ita ce ta kuɗi. To muka ji wannan wadda take a fili ita ce ake fitar ma zakka, ita ce ake magana akan shugabanci na zakka. Amma waccan tsakaninka ne da Allah, Allah ya san ko nawa kake da su. A in ka fitar ko baka fitar yadda ya kamata ba, Allah maɗaukakin sarki dai yana ganin ka. Amma idan an sani kuma, duk da haka hukuma za ta yi magana, za a koda ƙwace za a kwato wannan dukiya a fitar da hakkin Allah da hakkin talakawa za a fitar. To satin da ya gabata mun tsaya a karatu na wajen waɗanda ake ba wannan zakkar, shine shafi na 158, shafi na 158 a paragraph na 4. Mala yake cewa ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa fi hadha al-amri idza kana adilan fiha qawlan. Gabe da ba da zakka ta cewa wai za a kai ma shugaba hukuma ya raba zakka, in shi shugaban adili ne, akwai zance biyu.
Mun san za a samu shugaba wanda baya jin tsoron Allah, ila ita ma zakka idan aka kawo mashi yana iya ci. To nan in ya zamo adili fa, ya zama mutumin kirki wanda kowa ya tabbatar da adalcin shi da ɗan ɓangaren tafiyar da mulki da ɗan ɓangaren kuɗi, ya za a yi? Shine ma ya ce akwai magana biyu. Ahaduhuma annahu mahmulun alal ijabi wa laysa lahum at-tafarrudu bi ikhrajiha wala tajzi'uhum in akhrajuha. Cewa wajibi ne a ita hukuma ya zan ita ake kai ma, ya an tara abin nan dukiya a kai ma hukuma wadda za ta raba zakka ɗin nan ga wanda suka cincinta. In ba ku manta ba, a hadisin Mu'az bin Jabal da Abu Musa al-Ash'ari, lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya aika su zuwa Yaman, ya gaya musu bayan falyakun awwal ma tad'uhum bih shahadatu an la ilaha illallah wa shahadatu anna muhammadar rasulullah wa iqamati salah. Sai annabi ya ce mi? Wa tukhbiruhum anna Allah awjaba sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqara'ihim. Ka gaya musu Allah ya wajabta wata sadaka ta zakka wadda ake karɓa daga masu kuɗinsu a raba matalakawansu. To nan idan ka duba a nan hukuma ke karɓa, in hukuma tana da adalci, nan wajibi ne a ɗauki wannan zakka a kai mata, saboda ita ta san matsalolin jama'a, ita ta san waɗanda suka yi buƙata ga zakka ɗin nan, akwai list na talakawan da ya kamata a ba da. Don haka kai a matsayinka na mai kuɗi, ƙila ma harka ta neman kuɗinka da tafiye-tafiyenka ya ɗauke maka hankali, baka san waɗanda suka fi cincinta ba. Da ita zakka ana duba categories categories, daga wannan daga wannan. Mu duba Allah madauki sarki ya ce inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakina. Mun gani, kun gani al fuqara aka fara da su, don haka an fi son a ba mai buƙata, sannan wanda ke bin shi, sannan wanda ke bin shi. To ana zaton cewa hukuma ita da take aikinta shine shugabancin al'umma, ta fi wanda ba hukuma ba sanin wanda ya cincinta da a taimaka mashi. To don haka nan ƙauli na farko aka ce in dai har hukumar nan adila ce, to wajibi ne a mutum ya ɗauki zakkar shi ya ba da. Har wa yau idan ya zama a ƙila babu hukuma, kamar yanzu irin situation ɗinmu na wannan ƙasar, babu hukuma wadda ke tattara zakka, ina nufin hukuma ta gwamnati a matsayin ƙasa, Allahumma illa wasu abin nan wasu jihohi da suna da hukuma ta misali zakka da waƙafi, amma ba dukkan jihohi ba. To kamar irin nan Abuja babu wata misali hukuma, sai dai ƙila ƙoƙari na wasu individual, wasu ƙungiyoyi, wasu abin nan committees na malamai ko abin nan, su tattara dukiya, su tattara zakka domin su raba ma talakawa. To idan mutum ya tabbatar da adalcinsu, to wannan ana son ya kai musu domin su raba wannan zakka ga wanda fi cincinta. Wal qawlu Thani, magana ta biyu, annahu mahmulun alal istihbab, cewa ko da akwai hukuma adila, ba wai wajibi ba ne, mustahabbi ne ka ɗauki dukiyarka ka kai ma wanda zai raba. Yanzu akwai hukuma, ba wajibi ba ne ka kai ma zakka. Ila akwai wata hukuma da aka yi Zakat and Waqf Commission misali, ba wajibi ba ne, amma dai in so samu ne, mustahabbi ne ka kai musu domin ya zama an samu daidaito. Ila idan an samu biliyan 10, ita wannan hukuma ta fi sanin cewa a an kai ma mutanen unguwa kaza, kowa ne da wani an kai mashi. Amma idan ya zan kowa ya yi gaban kanshi, ƙila wannan ka ɗauko miliyan 2 ka bashi, wani ya bashi miliyan 2, wani ya bashi abin nan, yayin da wani wanda ya fi shi tsananin buƙata shi bai samu ko 500,000 ba. Amma kaga alal aƙalla hukuma idan aka yi haka akwai list wanda aka ba, kuma ana zaton zakkar da ake buƙatar ta watsu, kamar da Allah Maɗaukakin sarki ke cewa kai la takuna dulatan bainal aghniya, Don kada dukiya ta zama monopoly among su masu kuɗi. To ka gani, in so samu ne, in dai ga hukuma an tabbatar da adalcinta, an fi son a kai mata domin ta raba zakka ɗin nan. Mala ya ce annahu mahmulun ala istihbabi izhari lita'a. Wannan kai ma hukuma wai mustahabbi ne saboda bayyanar da a biyayya ga hukuma, amma idan mutum bai ɗauki dukiya ta ya kai ba, ba wajibi ba ne. Wa in tafarradu bi ikhrajiha ajza'atuhum. In kuma kowa yayi zakka shi shi kadai tayi, kowa ya ɗauki zakka, amma kai ka sani kafin ta yi fa sai ka duba waɗannan categories ɗin guda takwas da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce da ya faɗa: alfuƙara da masakin da amilina alaiha, masu aiki kai kawo waɗanda suke ƙoƙarin tara ta da raba ta, da waɗanda sabbin musulunta ko wanda ake son a jawo su domin su shiga musulunci ko a riƙe su akan musulunci. Mun gani, da kuma waɗanda ana son a ‘yanta su, a ba su zakka domin su ‘yanto kansu, da wajen jihadi, da wanda ake biya bashi. Duk wannan categories guda takwas dole ka duba. Idan ka ba ɗai wanda bai zo under wannan categories ɗin guda takwas ba, to ka sani cewa baka yi zakka ba, zakkarka ba ta yi ba. Saboda me? Saboda baka ba wa'annan ba. Dan ga wa'anda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce inna masadaqatu, aka zo da inna da ma, aka ce lil hasri, wato ita zakka in dai ba wa'annan ka ba su, an ka ce inna ma, sani dai yadda al'amarin yake, ita ce fassara literally yadda al'amarin yake, as-sadaqatu ga wa'annan mutanen guda takwas, talakawa da miskinai da masu aiki a kanta da wa'anda ake son a tabbatar da su akan musulunci, su riƙe musulunci, musuluncin su yayi ƙarfi, da wa'anda ake biya bashi, da wa'anda suke ‘yanto kansu, da jihadi, to su ake ba. In ka ba wani category wanda ba su ba, ta yi ba. Kamar da muka ce, mutum idan ya ba wanda yake ƙarƙashin ciyarwar shi, kamar irin matar shi, ba ta yi ba, ba ta yi ba. Matan mai kuɗi ya ɗauki kuɗi ya bata, bata cikin ɗaya daga cikin wa'annan. Ita dai ba miskina ba ce. Ko ka taɓa ganin matar wanda ke fidda zakka miskina ko talaka? Ba za ka bata ba. Mun gani? To don haka dole sai ɗaya daga cikin wannan abin. To don haka idan kai ka ba da, ka ba ɗaya daga cikin waɗannan guda takwas ɗin, yayi, ko da baka ba wata hukuma ba. Walahu ala alqawlaini ma'an an yuqatilahum alaiha idza imtana'u an min daf'iha, kama qatala Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu mani'i az-zakati, li'annahum yasiruna bimtina'i min ta'ati wulati al-amri idza adalu bughatan. Mala ya ce sawa'an da magana ta farko na cewa wajibi ne ya ba shugaba in adali ne, da magana ta biyu wadda ta ce ba wajibi ba ne a kai ma hukuma, kai kana iya yi da kanka, ya ce duka dai idan muka tattara wannan ƙaulin, amma an yi ittifaki akan cewa lalle idan ga mutane akwai hukuma ba su ba da zakka ba, za a iya yaƙar su akan rashin ba da zakka. Jama'a, kamar da Sayyidina Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu, khalifa na farko na manzo sallallahu alaihi wasallam, yayyaki waɗanda suka hana ba da zakka bayan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yayi wafati. Sai aka samu wasu suka ce ba su ba da zakka, wasu mutanen wani gari, wani ƙauye. Sayyidina Umar ya ce mashi, ya Abubakar, ka rabu da su ne, yanzu ba a samu kwanciyar hankali ba, kuma ba su ma daɗe cikin musulunci ba, kada su fusata su ce sun bar musuluncin. Sai Sayyidina Abubakar ya ce, wallahi la uqatilanna man farraqa baina salati waz zakah. Wallahi sai ni kan zan yaƙi wanda ya iya bambantawa tsakanin sallah da zakka. Ba su taɓa rabuwa ba. Ashe in mutum ya bar sallah ba ana kashe shi ba? Ita ma zakka da sallah tare suka tafiya. Aqimu salata Wa atu zakata. Allazina yuqimuna salata. Haka suke tafiya. Zakka, abin nan, sallah, zakka. Saboda ita sallah ita ce wadda ke kula da ɓangare na addini tsintsa. Ita kuma zakka tana da ɓangare biyu, da na addini ɗin at the same time da kuma gefen tattalin arziki na musulunci na al'umma. Idan babu tattalin arziki, addinin ma ba zai tsayo ba. To don haka dole a yaƙi wanda ya ƙi ba da zakka. In akwai hukuma, lalle duk wanda ya ƙi ba da zakka ko aka tabbatar da bai ba da zakka, za a ƙwato ta koda da ƙarfi a raba ma waɗanda suka cancance ta. Sai ga Sayyidina Abubakar lokacin da ya nace, duk da sanyi irin na Sayyidina Abubakar da tsanani na Sayyidina Umar, shi kuma a nan kun ga an samu abin nan saɓani. Wani zai zaton Sayyidina Umar shi zai ce lalle a yaƙe su saboda irin nature ta Sayyidina Umar. Sai ga shi yanzu shi yake cewa a lallaba, a lallaba da su hankali. Shi kuma Sayyidina Abubakar da sauƙi da sauƙin shi a nan ne ya yi tsanani, don wurin da ya kamata a yi tsanani ne. Kun gani? Ya ce wallahi la uqatilanna man farraqa bayna salati waz zaka. Sai gashi ya shirya yaƙi da gwaraza na musulmi, aka tafi aka yaƙe su, aka maida su, aka karɓi zakka ɗin, sannan kuma aka maida su akan da'ira abin gidan musulunci. Ya ce wallahi ko da ƴar giya ce ta akuya, iqal, kuma za su ce ‘'yar burguma akuya, kanu yu'adduna hali Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A can da lokacin manzo suna ba da ita, yanzu suka ƙi ba da ita, wallahi sai na yaƙe su akan ta. Don haka ashe wajen wargi ake wargi. Kun ga wannan shi ya nuna malamai ittifaƙan sun ittifaƙi cewa sun haɗu akan cewa lalle duk wanda bai ba da zakka za a yaƙe shi. To amma yanzu saboda ba daula ce muke ta musulunci ba, yanzu sai mutane waɗanda masu kuɗi waɗanda ba su fitar da zakka su yi yadda suka ga dama. Wani bai ba da gaba ɗaya, wani zai ba da rabi da rabi, wani zai ba da yadda ba ta da amfani ga kowa, duk a fatattaka dukiyar jama'a ya zama ba ta da wani amfani, ya ɓata dukiya kawai. Yanzu zakkarka za ta kai miliyan 10, ka ɗauki 5,000 5,000, 2,000 2,000 kana rarrabawa. Zakkar miliyan 10 nawa ne jama'a? Duk miliyan 1 na da 50,000, 50,000 so 10, 500,000. Haka ne? Eh? 150? 250. To yanzu ka ɗauki 250 ka ƙarrabawa naira 1,000, naira abin nan. 250 ɗin nan matsakaicin jari ba su iya mutum biyu jari. Ka tafi ka lalata su, ba su da amfani, 1,000, 2,000, ka lalata dukiya. Yanzu da wani ne ya tashi, ya kake gani? Don haka lalle za a yaƙi wanda ya ƙi ba da a zakka, saboda duk wanda ya ƙi ba da zakka yana cikin waɗanda ana kiransu 'yan ta'adda, ya halatta a yaƙe su, bugat, rebellions, rebels. Duk wanda ya rebellion against a hukuma, constituted authority, za a yaƙe shi. ومنع أبو حنيفة رضي الله عنه من قتالهم إذا أجابوا إلى إخراجها بأنفسهم. Amma Abu Hanifa rahimahullah ya tafi akan ra'ayin cewa in dai za su fitar da kansu, kowa ya individually, kamar irin situation ɗinmu nan Najeriya, mai tsoron Allah yana fitarwa da kanshi, to ba komai. Don haka hukuma ba ta tilasta mashi ta ce lalle sai ya kawo. Amma fa in akwai hukuma tana iya cewa ka kawo domin a raba inda ya kamata. Kamar yanzu a wasu jihohinmu, kamar da muka ce akwai waɗanda suke da zakat and waqaf, kamar ko kuma board, wasu board suka kira shi ko commission dai, irin Sokoto, irin Zamfara, irin Kano, duka suna da, in ban manta ba. Mun gani?
Mala ya ce wa shurutul mu'tabara fi hadhihi alwilayati an yakuna hurran musliman adilan aliman bi ahkami zakati in kana min umwal at-tafwidi, wa in kana munaffidhan qad ayyanahu al-imamu ala qadarin ya'khudhuhu jaza an la yakuna min ahli al-ilmi biha, wa yajuzu an yataqalladaha man tahrumu alayhi az-zakat min dhawi al-qurba, walakin yakunu rizquhu an sahami al-masalih. Mala ya ce sharuɗan da ake kula da su, in ba ku manta ba mun ce wannan dama littafi ba yana kula da fiqhu ba ko? Yana kula da shugabanci akan al'amura na addini. To amma kafin kowane issue ya ɗauko, kafin ya yi maka magana shugabanci, ya kamata ya ɗan baka introduction, ɗan muƙaddima ta wannan abin, ka san shi, ka san kana da masaniya akan shi, sannan ya koma maka magana shugabanci. To yanzu ya koma magana shugabanci ta wanda ake ba sa'i. Ga terms na shari'a ana kiran shi sa'i. Shi wannan shugabanci ya ce sharuɗan da ake kula da shugaba na wannan sa'i ɗin an ya kuna horran musliman adilan, ya kasance ɗa ba bawa ba. Duk irin wannan wilayat shugabanci ba a ba bawa. Bawa yana da abin nan ahaliya ce, damar da yake da ita ‘yar ƙarama ce, bai da ‘yanci. Mai gidan shi yana iya hana shi, ana iya zare mashi ido. Jama'a, ko wanda ba bawa ba, yanzu so nawa constitution ɗinmu na wannan ƙasar ya ce duk inda kake da damar ka zauna, ka zauna, ƙasar ka ce. Shina ma cikin fundamental abin nan right waɗanda constitution na Najeriya abin nan. Amma yanzu haka yake? In practical aspect haka yake? Duk inda ba ƙasar ku ba, baƙo kake, musamman daga kudu zuwa arewa, arewa zuwa kudu. To yanzu fa ɗan ƙasa ne wanda yadda yake da ‘yanci a wannan ƙasar, kana haka kake da shi, amma har yanzu akwai magana cewa wannan ɗan ƙasa ne, wannan ba ɗan ƙasa ba ne. To ina ga wanda ya zama bawa? Wanda ya zama bawa bai da ‘yanci. Kaga idan aka sa shi shugaba, shi ga tsari na shugabanci ana son mai kwarjini, in ba ku manta ba. Ana son wanda ake saurara ma. Ana son wanda yana iya karya hannun kowa da abin nan, hannun ƙarfe inda kama. Ba a son shugaba wanda yake da laɓo-laɓo. To ina bawa zai iya yin wannan? Wannan psychologically da abin nan rayu bai da wannan karsashin, bai da wannan kwarjinin. Don haka sai ya kasance ɗa, ya kasance musliman musulmi. Kun ga ashe shugabanci na musulmi ana son a kada a sa wanda ba musulmi ba. Al'amari ne na musulunci. Don haka ba a sa sa'i wanda ba musulmi ba, zai iya zuwa ya shirme ko abin da bai kamata ba. Ya kasance adilan adili, adalci, ya kasance adili na gabbai da adili na mu'amala. Adili na gabbai ya zama ba fasiki ba ne, bai shan giya, bai ƙarya, bai caca, bai zina, bai duk waɗannan abubuwan, ba fasiki ba ne. Sannan a mu'amalance adili ne, in ka yi mu'amala da shi bai ha'inci. To shi ake sakawa, saboda shi magana sa'i magana ce ta amana. In ya zama fasiki ko ya zama marashi adalci, ana iya shiryawa da shi ya je wajen karɓar zakka, wani ya shirya da shi ga abubuwan da aka ƙirga, ƙila dabbobi, an ƙirga dabba 300, ya yadda ya ce ai 100 ce, sai ya ba da zakkar 100, ya yi sani a ce abin nan, kamar abin da ake yi wasu wurare wajen revenue, ga abin da ya kamata ka ba da, ila ya kamata ka ba da 10,000 ko miliyan 10 ga revenue ɗinka, sai a ce ai duk kayan da ka kawo, ila wajen yan custom ne ko me, duk inda dai ake biyan revenue, sai a rage, a ce duk kayan da ka zo da su ba a biya da sauransu, sai shi ka koyi kashe mu raba da shi. To wannan dan shi ne ake son sa'i mai karɓar zakka ya zama adali, kada a haɗa da shi a cuce a talaka, a cuci addini.
Sannan har wa yau ya kasance alimin bi ahkami az-zakati in kana min ummali tafwid. Ya kasance ya san ilimin zakka, yana da ilimin zakka, kada a je a yi mashi wayo. Ashe kenan duk abin da za a sa ka yana ya kamata a ce kana da ilimi, kada a ɗauko ka from nowhere a ce kai shugabancin kaza, don za a samu rashin ƙwarewa da matsaloli. Don haka sai ya san yana da ilimi na duk me Allah ya ce game da waɗanda ake ba zakka, me Allah ya ce game da zakkar dabbobi, waɗanne irin dabbobi ne ake karɓar zakka gare su, in suka kai nawa za a karɓi zakka, sannan in suka kai nawa irin wace dabba za a karɓa, duka ya kasance yana da ilimi. In ya zama ummalit tafwid, shi aka keɓance ma wannan aikin, bai da wani aiki in ba shi ba. Kun gane ko jama'a ko? In ba ku manta ba, karatunmu da muka yi can da daɗewa wajen magana tsakanin mashawarta da wuzara, kamar yanzu muka ce shine SA da ministoci, ko kuma waɗanda ake ba shugabannin parastatal, su ne ummalut tafwid, waɗanda su an fitar da wannan ma'aikatar don wannan aikin kawai. Yanzu minista na kowace ma'aikata, minista shugaba ne na siyasa, ba lalle ba ne ilimin wannan ma'aikata a ce ya san komai daga cikin ilimin wannan ma'aikatar, amma in yana da wannan ilimin ya fi, amma kuma ba a ce dole sai ya san wannan ilimin ba za a bashi wannan ilimin, za a bashi wannan wurin. Amma in parastatal ce fa, kun gane jama'a, wadda ba ministry ba, yanzu a minista na ko'ina ana iya ɗauko. Yanzu minister of education dole sai ya karanci education? Muƙami ne na siyasa, na su executive ne, a kawo mai aka ce a duba su yi executing. Amma abin da ya shafi parastatals magana ce ta technocrat, waɗanda suka san wurin, ko ba haka ba, su ga me ya dace a shiga a duba. To shine yake faɗa na ummalu tafwidi. Duk in dai shugaba ne sa'i wanda aikin shi kenan, to dole sai ya san ilimin zakka. Amma in ba sa'i ba ne, kawai yau a sa shi ka je gari kaza ka ansu zakkarsu, ila an riga an haɗa karɓuwa ɗaya zai yi wannan, babu, ba a ce dole sai yana da ilimin wannan ba. Kila kun gane abin da nake nufi. To shine yake cewa aliman bi ahkamiz zakati, masani da ilimin zakka, in kana min ummali tafwidi, in ya kasance ga waɗanda aka keɓance da wannan aikin. Wa in kana munaffizan, amma in ya zama executing kawai yake yi, shine munaffiz. Ko da larabcin zamani almunaffizun ana nihin executives. Qad ayyanahu al-imam, wanda shugaba kawai yasa, ala qadarin ya akhudhuhu, jaz Allah ya kuna min ahli al-ilmi biha. Don haka ba sai ya zama yana da ilimi da wannan ba. Kun gane jama'a ko? Yanzu misali minister of finance, ba lalle ba ne an ce dole sai ya zama yana da ilimin ila accountant ne ko auditor ne ko economist ne, ba dole ba ne. Amma parastatals da suke under finance fa, dole sai ya zama masu ilimi ne akan wannan. Revenue mobilization, dole in dai ba shirme ake son a yi ba, sai an zaɓo wanda yake da ilimi game da revenue. Banki CBN, sai an zaɓo wanda yake da ilimi game da sanin economy. To haka shi yake nufi. Amma in sashi aka yi kawai munaffiz ne, executive ne, babu, in ya san ilimin walillahi alhamdu, amma in bai sani ba kuma ba a nace a ce sai ya sani. Kun gane ko jama'a? In kuka duba duk shugabanni da ake sa ko a shugabannin musulunci, ba wai sun san komai ba, yana ya cikin matalakawansu ɗin akwai wanda suka fi su ilimi, amma suna da wata siffa wadda ake buƙata ta shugabanci wadda wani bai da ita, wanda kila ma ya fi su ilimi. Kun gane jama'a abin da ake nufi ko? To ya ce in wannan ne shugaba ya sashi kawai matsayin shugaba na ya karɓo, to babu komi ko an sa wanda bai da ilimi ta.
Wa yajuzu an yataqalladaha man taharuma alaihi sadaqati min zil qurba, walakin yakunu rizquhu ala sahmil masalih. Yace har wa yau ana iya sa sa'i masu karɓar zakka cikin a zawil qurba. Kusan zawil qurba dangin manzo sallallahu alaihi wasallam, wannan da ake cewa ashraf. Wasu suna cewa sharifai su ne ashraf, ko kuma sayyid, wasu suna cewa sidi ko? Haƙiƙa ne fa, ba waɗannan da ake cewa sharifai ba na fa wannan ko abin nan. Na haƙiƙa ne wanda an ka tabbatar da jikokin manzo sallallahu alaihi wasallam ne. Kun gane ko? Dan yanzu abin ya zama kasuwanci. Za ka ga wani kakannin shi ma na uku arna ne, shine Allah yawa ni'ima ya shiga musulunci, kawai da ya zo inda ba mai sai ce shi sharifi ne. Billahi lazi. Saboda kawai sharifantaka ta yi abin nan, ta yi arha. To waɗanda suka abin nan ya halatta su ɗaya daga cikinsu ya zama sa'i, amma kada ku manta ba su cin zakka. To ina za a biya su? Yayin da Allah ya gaya mana cewa wal amilina alaiha, da masu aiki akan zakka. To yanzu an sa sharifi ya karɓi zakka, kuma an hana shi cin zakka, ina zai karɓo ta? Aka ce za salary ɗin shi zai kasance min sahamil masalih, a cikin abin nan treasury na gwamnati, kuɗin da ake ba ake tafiyar da gwamnati cikinsu za a biyan shi. Kun san ita gwamnati sha kundunci, kuɗinta daga ko'ina suna fitowa, kuma haɗuwarsu na gwamnati sun yi legalizing ɗinta. Akwai abin da ya halatta ga gwamnati, amma kai as individual bai halatta gare ka ba. Yanzu misali, gida ne mutum ya zo ya yi kuɗi, ba a san dangin shi ba, kuma unfortunately bai haihu ba, bai da wani magaji. Yanzu ya faɗi ya mutu, ga dukiya fala-fala, ga gida ya bari, amma bai da magada, ba a sani ba. Wa zai gaje shi? Al'ummar gwamnati, baitul mali za a kai kuɗin shi. Amma kai as individual ya halatta ka ci kuɗin shi? Kuɗi kawai ba a san ina ba suka fito, na kowaye ko aka tsance su. Gwamnati yanzu misali mutum ya saci kuɗi, ba a san ko kuɗin waye ba, gwamnati ba ta iya proving ta ce kuɗinta ne ya sata. An dai samu kuɗi kawai, kuɗin waye? Gwamnati. Amma kai ya halatta kai as individual ka ci wannan kuɗin? Bai ci ba, bai halatta ba. Kun gane jama'a ko? Kuɗin da waɗanda ba musulmi ba suke kawowa na jizya, na jizya, ka san daga inda suke kawo su? Eh, suna ci alade ɗinsu. Wani alade zai saidawa ya biya kuɗin jizya. Kun san haka ko ku sani ba? Dan shi sai da alade ba haramun ne gare shi ba, ba an ce ya zauna ba. Sai da giya ba haramun ne gare shi ba. Kai as individual ka ci kuɗin giya halat ne? Kun gane ko? Amma in ya kawo ma gwamnati abin da aka aza mashi haraji, gwamnati ba za ta karɓa ba? To don haka wannan shi sahamul masale, kuɗin gwamnati su ake biyan ashraf, ba cikin kuɗin zakka ba. Kun gane ko jama'a ko? Da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai karɓar sadaka sai dai kyauta. Haka jikokin ba su cin sadaka da abin da ya shafi zakka. Walahu idza qullida thalathatu ahwalin. Mala ya ce idan aka sa shi shugaba, aka sa shi sa'i, ɗayan cikin abubuwa guda uku zai kasance. Ahaduha an yuqallida akhazuha wa qasmuha, falahu aljam'u bainal amrayni ala ma sanashrah. Shine na farko a sa sa'i. Dama ga inda karatun yake, abin inda ke son mu kai magana shugabanci akan zakka ko? Yace na farko a sa shugaba wanda ake ce masa'i, a sa shi ya karɓo kuma ya raba. Fa akhbirhum, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma Mu'az ibn Jabal da Abu Musa al-Ash'ari, bayan ya ce falyakun awwala shay awwal ma tad'uhum bi shahadatu an la ilaha illa Allah wa shahadatu anna Muhammadar rasulullah wa iqamis salah, fa inhum ata'u laka bizalik. Sai Annabi ya ce mi?
Wa akhbirhum anna Allah farada laihim sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqara'ihim. To don haka kun ga Annabi Musa, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake Abu Musa al-Ash'ari da Mu'adh ibn Jabal a Yaman, ya umurce su da abu biyu: su karɓo kuma su raba. Kun gane ko jama'a ko? To wannan shine sa'i wanda yake da cikakken yanci. Wasani an yuqallida akhadhaha wa yunha an qismatiha, fa nazaruhu maqsurun an al-akhdhi wa huwa mamnu'un min al-qasami. Yace na biyu shine a ce ya je ya karɓo, amma rabawa ba nashi ba ne. Ya je ya karɓo, in ya karɓo, raba yadda za a yi da ita zuwa ga talakawa da mi, wannan ba nashi ba ne. Akwai kuma waɗanda gwamnati ta sa domin su raba, ana yin haka. Don haka aikin shi kawai wannan. Wal muqalladu bihi ma bi ta'khiri qasamiha ma'sum illa an yaj'ala taqlidaha liman yanfaridu bi ta'jili qasamiha. Amma idan aka sa ka ka raba ta, ka karɓo ka raba, na farko kenan, kai delaying, to ka sani delaying ɗin da kai a mai matsayin zunubi kake nan. Ana son kana karɓo zakka, kana karɓo, musamman al'amarin dukiya, ba a son delay, wani abu na iya shiga. Kana karɓo zakkan nan, yi maza ka raba ta, kada ka ce za a yi delay. Dan shi ga al'amari nature ta ɗan adam, idan abu ya daɗe a hannun shi, zai fara jin wani part of nashi ne. Don me kuke ganin mai yawa ba a mai da littattafan masallaci yan ara? Ai mutum ne ke ɗaukar su da niyyar shi karanta, yau bai karanta ba, ya je kasuwa, gobe an kira shi wajen gaisuwa, abin nan. Tun yana fara ganin littafin nan na masallaci ne har shi fara filin cewa wannan littafin hana shi ne. Ai haka kayan aro suke, ko ku sani ba? Eh, to don haka dukiya ma idan kana karɓo ta ka raba, in baka raba ta ba, to zunubi ne kake, ba a son ka yi delay. Wasalisu, na uku muka ce, na farko ka karɓo ka raba, an ba shi wuƙa da nama, ya karɓo zakka ya raba ta. Na biyu ya karɓo amma ba shi zai raba ta ba. Na uku, wasalisu an yutlaqa taqliduhu alaiha. Nan kan ba a tantance mashi ba, cewa an kai kawai an sa shi shugaba game da zakka, game da karɓar zakka. Ƙila board ne aka yi. To nan fala yu'maru bi qasamiha wa la yunha anhu. Don haka in ya karɓo bai raba ba, yabba wata hukuma yayi, in kuma ya raba yayi, saboda ba a yi mai specifying ɗin abin nan ba, aka faɗa mashi. Fa yakunu bi itlaqihi mahmulan ala umumihi fil amrayni. Don haka nan da ba a gaya mashi ba, duk aikin nashi ne da karɓar zakka da raba zakka, min akhadhiha wa qasamiha. Fasarat as-sadaqatu mushtamilatun ala al-akhdhi wal qasami, likulli wahidin minhuma hukmun, wa sanajma'u bainahuma fi hadha al-babi al-ikhtisari. Yace da karɓar zakka da raba ta, kowanensu yana da nashi hukunci daban-daban, jama'a. Yace a yanzu za mu yi muku bayanin hukunce-hukuncen nan, amma a taƙaice. Insha Allah idan Allah ya kawo wani sati, za mu ji hukunce-hukuncen karɓar zakka da raba zakka. Me hukuncin shi sa'i kan shi, sa'i mai karɓar zakka? Ya yi kamata ya tafi, wace irin fawa ya kamata a bashi, wani irin taimako ya kamata a bashi, raba ta ma suwa? Mun san already wa'annan guda takwas ɗin aka ce categories guda takwas na mutane. To ya samu duka ya ba su a lokaci ɗaya, ko kuma in ka ba category guda kawai yayi? Kun gane ko jama'a ko? Yanzu ga talaka ga miskini, wani zaka ba? Ga talaka ga miskini, ga wanda ake bin bashi, gashi ana son a je jihadi, ga wani yana son ya yanta kan shi, wani ne ya kamata a ba priority? Su ne duk hukunce-hukuncen da zakka ta kunsa. Don haka muna fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya ja kwananmu da iko. Insha Allah, Allah ya ja kwanan wani sati za mu ci gaba mu je hukunce-hukuncen wannan zakka. Fatar abin da na faɗa daidai, ya Allah ka ba mu ladashi, kuskure ya Allah ka shafe cikin zukata kuma ka gafarta muna.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kafin kiran sallah, akwai abubuwan security, amma wani ɓangare. Mun ga abubuwan da suke faruwa a wannan ƙasa na rashin iya zama da tolerance tsakanin waɗanda musulmi suke zama da su. Idan abu ya samu musulmi, suna haƙuri, shugabannin suna cewa a zauna lafiya, a yi haƙuri. Kuma wannan shine abin da musulunci ya koyar da mu. Wanda wala Allah ƙila wuce gona da iri da aka yi akan ba mutane haƙuri da rashin ɗaukan matakin da ya dace ya yi tasiri ƙwarai, ya ba da gudunmuwa negatively game da irin cin kashin da aka wa al'umma musulmi a wannan ƙasa. Just last week mun ga abin da ya faru a wani gari da ake ce Billiri a Gombe. Wannan al'amari na sarauta da aka ba da, wannan gidaje biyu ne ke sarauta, ko kuma mu ce gefen musulmi suna da wannan sarautar, gefen ma waɗanda ba musulmi suna da wannan sarautar. Kafin wannan sarauta ta faɗi ta gidan wanda ba musulmi ba, musulmi suka fara yi. Da ya mutu aka ba wanda ba musulmi ba. To yanzu shi ma ya mutu, an koma maida ma gefen musulmi. Wannan shi ya causing suka tashi da ƙone-ƙone da kashe-kashe da lalata dukiya ta al'umma musulmi. Kai har waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba, matafiya waɗanda suka zo za su shige ƙila a Adamawa ne da ina, baka ji ba, baka gani ba, kana kan hanya a zo a kashe ka saboda wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Saboda kawai dai mutum yana musulmi. Wannan abubuwan su suka faru lokacin baya, abin da ake yi Kwanar Gonin Gora ɗin nan a Kaduna. Sai da aka samu gwamna, Allah saka mashi da alkhairi, ya zo ya fito ya yi abin da ya kamata shugaba ya yi, ya gaya musu kuma suka tabbatar da yana iya yi. Ce wallahi idan aka sake samu wani case ɗin gaba ɗaya zai tada garin. Kuma wallahi an san zai iya yi. To haka muke son shugabanninmu su yi representing ɗinmu. Na kalla a bidiyo abin da gwamnan Gombe ya faɗa, ni bai burge ni ba. Magana haka a ciza a busa bai ba. Wannan shi ke ƙara sa abin nan saboda muna kare siyasanmu. Mala a fito magana, a yi magana abin nan ba magana ta siyasa ba. Mai magana siyasa akwai munafunci a ciki. Taɓanan kaɗan zafi ka abin nan ina. Su wasu suka kashe jama'a, sannan kuma ana bin su lallaba ana cewa kaza kaza, ana siyasa ba na ake ba. Kuma mutane masu mulki na abin da ba su gane ba, Allah shine tu'til mulka man tasha, wa tu'izzu man tasha, wa tuzillu man tasha. Wallahi da kayi siyasa da baka yi siyasa ba, wallahi in Allah ya ga damar shi baka mulki babu wanda ya isa. In ya so ya karɓe maka babu wanda ya isa. Shi gwamna El-Rufa'i wani irin cin mutunci da fito na fito bai yi ba da su arnan, ya hana ya dawo? Ya hana ya dawo? Kuma don ka san iko na Allah da izza ta abin nan, ya anshe musu ma deputy ɗin kuma ya dawo. In ba irin shi ba yanzu wake irin wannan? A irin Kaduna da suna da significant percentage, amma ya ce bai ba su deputy kuma ya dawo. Yanzu irin wasu abin nan Gombe za su iya yin haka? Za su iya yin haka? Don haka wannan munafuncin ya isa haka nan. Cin kashin da ake wa al'umma musulmi ya isa haka nan. Ku duba wannan gwamnan Benue da gwamnan Bauchi da ya fito ya magana, ku duba abin da ya zo ya ce mai terrorist ya ce mashi fa.
Abinda gwamnonin su da an taɓa nasu za su iya fito, amma mu sai a kama laɓe-laɓe saboda tunanin mulki. Mulkin banza, mulkin da zaka bari. Wannan shugaban duk da kake abin nan, ina su Tafawa Balewa, ina ministocin Tafawa Balewa, ina su Shagari, ina ministocin Shagari, ina Sardauna, ina ministocin su, duk sun mutu. To don haka wallahi mu ji tsoron Allah, mu tashi, dole mu kare al'umman mu. Wannan abin nan da ake muna cin walakanci daga shugabanninmu ne. Sai mun kwato mulki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya muna cewa wani lokaci zai zo kamar da ka san za a aje abinci a kafa ci, wannan ya jana, wannan ya jana, kafin ka ahamo kowa ya an canya abinci. Sai suka ce, ya Rasulallah, wai lokaci in ya zo ba mu da yawa? Annabi ya ce, wallahi kuna da yawa, amma dai za ku zamo kamar tunkuɓa, irin sharan nan da take hawa saman ruwa in ana ruwan sama, sharar da ake abin da an gama ruwa zaka ga ta yi ƙasa. Ya ce yawa gare ku amma yawan banza. Mu na Najeriya musulmi, ko an ƙi ko an so, mu muka fi kowa yawa. Kuma wai a garuruwan musulmi ake wannan walakanci. Tafi ita waccan gefen kudu, irin abubuwan da ake muna walakanci, kuma a buge mu, a riga mu kuka, sannan kuma a riga mu a yi mu, saboda ba mu muke da midiya ba, kuma shugabanninmu sun zo son mulki ya hana su yi magana. Don haka muna kiran shugabanni, abubuwan da ake cewa abin nan, gwamnan Gombe ni ina ganin bai yadda ya kamata ba. Ba shi ɗaya ba, da duk sauran gwamnoni su ji tsoron Allah. Kamata ya yi magana a yi ta da izza, kuma a kamo inda suka yi, a gwada ma al'umma, ba wai kawai a biya diya ba. Diya kawai bata isa ba, ko gobe za su sake diya. Su suka biya ba cikin kuɗin gwamnati ba ne? Wai ko da an ya ce za a biya diya, amma diya ta suwa za su biya diya din? Allah ya sa mu dace. Wa alaikum salam. To amma ka ɗaya min haƙuri in ɗan gama bayani na guda uku da nake yi, zan baka dama insha Allah, kai ne na farko. Magana ta biyu, mun ga abubuwan da ke faruwa tsakanin malamai musamman kwanan nan. Wannan saƙo ina abin da sa na yi fitar da shi ne saboda mabiya malamai waɗanda suke bin malamai a makabce. Malami ba annabi ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ɗaya ne la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wallahi shi ɗaya ne bai faɗin son rai. Duk abin da ya faɗa da confirmation na manzo na Allah maɗaukakin sarki. Amma kowa da ka sani duniya in ba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ne ba, kullun yu'khadhu min qawli wa yuraddu illa sahibu rawdati sharifa nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam. To don haka in malamai sun yi kuskure ko babin su a makabce. Abin da nake so in faɗa a nan shine, yanzu mun ga wasu sun ja daga. Wannan dalilin dagar da suka yi su suka sani, ko hasada ce ko son girma ne ko wani rashin lafiya ta zuciya, su suka sani. Amma wasu sun ja daga da wani malami cikinsu ya yi magana, ya faɗi ra'ayin shi, suna nan a bi ga ai mashi raddi. Yanzu zan baku misali. Yanzu da aka zo za a yi muƙabalan nan ta malaman Kano da Abdul Jabbar, akwai malaman da suka hito suka ce su suna ganin bai kamata a yi muƙabala ba saboda ba ta da wani amfani. Ra'ayinsu suka faɗa, kuma kafin su magabata salaf shine ra'ayin magabata na cewa duk wani ɗan bid'a muƙabala da shi ba ta da amfani. To yanzu don wannan su kuma matakin da malaman Kano suka ɗauka na farko kafin gwamnati ta fito ta ce za ta abin nan shine ba za a yi muƙabala da shi ba saboda ba ta da amfani. Malamai da yawa sun yi ta neman masu yi muƙabala da shi a individual level, ya ƙiya saboda tsoro. Malam Alƙasim Hotoro har gidan shi ya bi shi cikin labirari ɗin shi, ya ji tsoro ya ƙi. Tana na a YouTube. To yanzu dan malami ya zo ya ce shi yana ganin bai kamata a yi ba, shin meye wani abu? Ra'ayin shi ne ya faɗa. Kuma da kuka ce a yi, ba annabi ne ya ce in wani lokaci 19 abin nan 2021 Abdul Jabbar zai ridda, ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko muƙabala da shi? Ko akwai nasi akan wannan?
Babu wanda ya ce, da wayanda suka ce a yi da wayanda suka ce kada a yi, duka ra'ayi ne na ijtihadi. Shi kuma la inkara fi masail al-ijtihadi. In abu ya zama na ijtihadi ba abin zargi ba ne, amma shi yasa wannan saboda wani malami ko wasu malamai sun fito aka samu wani lecture guda ya yi awa ɗaya da abin da yana taraddi akan wannan matsala. Har wani malami ake ce ma ɗan shi'a ne dan shi ne ya faɗi wannan magana. Ai dama ɗan shi'a ne. Haba jama'a, wani irin rashin adalci ne. Da malamai da yawa inda suka faɗi wannan, shin mutum bai da ra'ayi akan addinin nan, akan siyasa ta addini? Wannan ba addini ne ƙarar bayin muƙabalar, siyasa ce ta addini. Malamin da yake yana wa'azi yana da mutane dubbai a bayan shi bai da ra'ayi akan siyasa ta addini, bai da ra'ayi ya faɗi cewa ra'ayin shi ne. Haka malamai su ji tsoron Allah. Sannan jama'a, kamar da wani malami cikin magabata, wani ana ce mashi Sufyan bin Hussein, ya zo wajen shi, ɗalibin shi ne, ya zo yana ta zagin wani, yana ta zagin wani. Sai wannan Iyas ibn Muawiya yake ce mai, wane wannan da kake zagi shi, ina so in tambaye ka, shin hal gazautar Rum, ka je yaƙin Rum da ake yi? Ya ce la, bai yi ba. Hal gazautar Sanad? Ya ce ka je yaƙin Sanad, garin Sanad? Ya ce ban je ba. Hal gazautar Hind, ka yi yaƙin Hind? Ya ce ban je ba. Hal gazautar Turk, ka je yaƙin Turkawa? A lokacin duk waɗannan garuruwa ba na musulmi ba ne, na arna. Ya ce bai je ba. Ya ce duk waɗannan yanzu da Rum da Sanad da Hindu da Turkiya duk sun tsira gare ka, amma kai ɗan uwanka bai tsira gare ka ba. Yanzu waɗannan wanda suka sa waɗannan malaman gaba suna zagin su ko kuma jiran ɗaya suka su wata magana su abin nan. Yanzu duk waɗannan mutane ƴan uwan musulmai da ake kwambata ana mai da su kiristoci, duk ga aiki nan ka bari kwanci ka zo ma ɗan uwanka malami mai da'awa shi kawai ka sa gaba da ya faɗi magana kana ƙoƙarin ka kunyata shi ka ce ƙarya yake yi. Wanda wani kai matashi yaushe kai karatu, ya a haife ya haife ka, amma saboda rashin mutunci, rashin sanin addini, ka zo ka sa shi gaba kana zagi. Mu ba mu ce muna abin nan na wani malami ba, wallahi kowa yana kuskure, kowa da ka sani. To in yayi kuskure ba wani abu ba ne. In ka yadda to, in baka yadda baka ɗauki wanda ka yadda shikenan. Ba magana ce ta qala Allahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haka wanda suke wannan ina kira gare su. Abin da sani faɗi wannan magana saboda mabiya da suke biye ma waɗannan masu kuskure, masu abin nan, ka gani a social media ana ta magana ana ce wani dan shi'a da abin, ku ji tsoron Allah. Wallahi luhumul ulama masmuma. Abin nan cin naman malamai wallahi dahi gare shi, guba ne, duk wanda ya ci wallahi sai ya halaka. Don haka ku bar ganin wani hasada ko abin ta ɗauke shi yana zagin wani, kai ka saka abin nan, wallahi guba ce kake ci gare ka. Allah ya samu dace. Lokaci ya tafi, ina so in baka dama. A abin nan, sorry, ni ce lokaci ya tafi, saura abu ɗaya. Ya haƙuri malam, zan baka dama, kai ne na farko. Na uku na ƙarshe, mun ga irin waɗannan abubuwa da ake magana na lefe a garuruwanmu na Hausa, musamman kwanan nan da social media ta abin nan ana ta talla. Idan aka kawo ma 'yar wani lefe a yi ta talla, ana ta alfahari, ana karya zuciyar talaka ko wanda bai da shi, ana ta saɓon Ubangiji da bid'a. Abin da muke kira masu wannan abin da su ji tsoron Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'zamun nisa'i barakatan aisarahunna ma'una. Matan da suka yi albarka wajen aure, auren su ya albarka, shine waɗanda wajen yin auren nan ba a yi alfahari ba, ba a wahal da kai ba. To irin wannan ɗabi'ar da aka ɗauko kwanan nan, a sa social media, a haɗa buki, gagarumin buki, a yanke raguna, wai za a yi tarban lefe, a kawo motoci ana gwadi ana abin nan, wanda da wanda ya kawo lefen da wanda aka kawo ma lefe, in ka bincika immediate ƴan uwansu suna cikin tsantsar talauci.
Haka su ji tsoron Allah. Auren nan annabi, mun ji annabi ya faɗi bai albarka. In kuna son auren ku wata 2 ya koro miki ita, to sai ku gama gaya ma duniya, sai bayan wata 2 sai ya sake ta. Ko a zo duk zaman auren sai ta zama jahannama gare su, shi bai ji daɗin aure ba, ke bai ji, ku iyaye ba ku ji daɗin aure ba. Ina kuskure yake? Ina ka samu matsala wajen yin auren? Ba inda an bar abin nan kyawu tun wajen haihuwa. To don haka a ji tsoron Allah. Kuma wannan abin san wani abu, ƙauyanci ne ma, wallahi ƙauyanci ne. Waɗanda suke yin shi, waɗanda suke feeling wai we have arrived, yanzu mun shigo gari, ɗan ƙauye ne wallahi. Kai ka taɓa ganin ɗaya wani gwamna ko wani minista ko ɗaya shugaban ƙasa da an kawo wannan? Su gani suka su samu sabbin kuɗi ne. Duk wanda kaga yana wannan ba ƙauye ne, sabbin kuɗi ne. Duk wanda san duki abin nan, su ruwa ne masu aiki, mai kuɗin ƙwarai, ruwa ne masu aiki kwance. Duk wanda kaga suna wannan laifin ba ɗin kowa ba ne, ɗiyan talakawa ne sun ka samu kuɗi kwanan nan, shine suka nuna abin nan. Billahi lazi. Don haka duk wanda kan wani abu shi abin nan, duk wanda kaga yana yi ɗan ƙauye ne. Ni nace haka, ka bincika ka ji. Wallahi masu kuɗin ƙwarai ba su haka. Ai ka san ko shege in ka ga ɗan iska ta tintirin ɗan iska a birni, to ɗan ƙauye ne. Don shi ya shigo gari ya ɗauka wai iskancin nan shine wayewa. Kun gane? Ai wanda ai waye bai wannan iskancin, dan ƙauyenci ne. In kana son ga tintirin ɗan iska, to in ka bincika daga ƙauye ƙauye ya hito. To in ka ga wannan wanda suke kurin mun shigo gari mun abin nan, kun gane ko? To ƴan ƙauyawa ne. To don haka ƙauyawan su ji tsoron Allah su bari. In dai suna son Allah shi wa auren su albarka. Eh? Ai abin da ake nihi ba wai ba ƙauye, mala ce suka yawa, ba ana nihin ba ƙauye ɗan ƙauye ba. Kun gane? Wanda bai waye ba shi ake ce ma ɗan ƙauye. Kun gane? Annabi Allah ya ce ba mu taɓa aiko annabi ɗan ƙauye ba. Kun san abin da ake nihi? Sai gashi Annabi Shu'aib, sorry, Annabi Yaqub ko? Ya tarbi Annabi Yusuf, ya tarbi baban shi Yaqub a Misra. Kuma gashi Allah ya ce abin nan. Malamai suka ce a'a, akwai bambanci tsakanin ɗan ƙauye, ba ƙauye, ba ƙauye ko a birni ana yin shi, da wanda yake cikin birni wanda bai waye ba. Kun gane? Dan shi ne a Larabci akwai bambanci tsakanin sakafa da hadara. Akwai wanda wallahi ko Los Angeles ya tashi bai wayewa ba, ya kai abin taɓa ko Los Angeles ya tashi bai wayewa. Akwai wanda ko ƙauye, yanzu duk ƴan birnin mu yanzu duk ba ƙauye suke ba, ana ce musu ƴan ƙauye. To haka akwai bambanci tsakanin ba ƙauye, kun gane ko, da ɗan ƙauye. To nan abin da kwani ba ƙauye, kun gane ko, ba wai ɗan ƙauye ba wanda ya waye, ai ya zama ɗan birni. Kun gane jama'a ko? Shi muke ni Allah ya sa mu dace. To malam, za mu baka minti 2. Ina ganin in za ka yi magana, ka yi magana akan kowa, ka yi magana straight forward da ni, address me.
Dama magana ta akan kiran da kai na farko.
Na'am.
Akan issue matsalar tsaro. Na so a faɗaɗa kiran ne zuwa ga hukumomin ƙasar nan, waɗanda musamman waɗanda sha'anin tsaro ya yi kira ta kansu. Ya kasance ba dai abin da ya faru a Gombe ba, har da abubuwan da suke faruwa kwanan nan, musamman na ɗaukar yaran da ake yi. Muka diba wannan an ɗauki yara ba ɗaya ba Naija. Sai kuma ga shi an sake ɗaukar wasu sama da 300 a Zamfara, wanda abu ne mai tashin hankali. Wannan abin yana kawo barazana sosai ta zamantakewa. Kuma in haka ya ci gaba, zai kawo taɓarɓarewar ilimi a arewacin Najeriya. A yau yanzu da nake magana, an riga an rufe dukkanin makarantun kwana a Zamfara. Gobe ba a san inda za a yi wannan abin ba. Hakan zai zama barazana a cikin zukatan iyayen yara da ita kuma gwamnati kanta.
Malam, muka ƙara minti nawa? Minti nawa muka ƙara?
Shi da nake ganin akwai muna fata a faɗaɗa kiran zuwa ga sauran hukumomi.
To, Allah saka ma da alkhairi. Ina baka haƙuri na kaso ga lokacin, ƙila da na baka da lokacin idea da ka tashi dan an ka tsima mutum lokacin yafi. Abin da yasa ban so a yi dabatin ɗin ba. Allah saka maka alheri, kuma ina baka haƙuri da delay ɗin da na yi maka. Wannan magana da ya haka take. Kuna ji ko? Amma wani lokaci abin da yake sabo, duk da yake ya kawo magana yaran da aka ɗauke ko ita sabuwar matsala ce.
Ka gane, wani lokaci muna ɗaukar ɓangare, in ka ɗauki abubuwan gaba ɗaya a lokaci ɗaya ba shi, kun gane ko? To amma insha Allahu, kamar da mun saba magana, ba so ɗaya ba, ba biyu ba, duk wanda ke bin karatunmu ya san muna aje lokaci irin wannan mu yi magana akan abin nan. Matsalar security ta ɓaci a ko'ina, ko abin da ka sani, ko'ina yanzu arewa ta kama da wuta. Babu inda abin nan da in tsakanin matsalar Boko Haram da matsalar kidnapping da matsalar ƙabilanci, North East Boko Haram, North West barayin kidnappers, North Central matsalar ƙabilanci. Kun gani? Don haka abu ne wanda ya kamata a ja hankalin hukuma, kuma nan mun yi, ina ganin kamar ba mai wata ɗaya ba da yin wannan magana, amma dai still za mu ƙara nanata. Allah saka maka alheri. Abin da na faɗa daidai, Allah ba mu ladar shi. Kuskure, Allah shi shafe cikin zukata, ya gafarta mana. Duk mai ƙarin bayani ina nan waje an gama karatu ko raddi. Kuna ji ko jama'a ko? Assalamu alaikum.